أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب اللامات. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. الإمام الجزري a daidai baiti na 44 ya fara yi mana bayani akan alamat waɗanda ake wa tagliz ko kuma a tarqiq. Kamar yadda muka sani cewa lamun ana yi mata at-tabkhim ko kuma a ce at-tagliz. Da at-tagliz da at-tabkhim ma'anarsa ɗaya ne, amma malamai sun zaɓan malamun at-tagliz, sannan suka zaɓan mara'un at-tabkhim. Wannan shi ne abin da malamai suka zaɓa. Amma don ka ce malamun tafkhimi ba kai kuskure ba, an gane ko? Amma ra'un ba za a ce malamun at-tagliz ba. Al-imam al-jazari yake cewa wa fakhimil lama min ismillahi, ka kaurara lamun wadda ta zo a cikin sunan Allah, an fathin aw dammin. Wato idan sunan Allah subhanahu wataala Allah ya zo bayan fatha ko bayan damma, idan aka samu haka to za a yi ma ismullahi, za a yi mashi at-tagliz. Sai ba da misali a cikin waƙar yake cewa ka Abdullahi, kaga Abdullahi, kaga za a yi taglizul lam a wajen wannan ismul jalala saboda zuwan wato damma gabanin sunan Allah. To abin nufi dai shine idan aka samu fataha ta zo gabanin sunan Allah, to sunan Allah ɗin nan za a yi mashi at-tagliz, mana za a kaurara wannan lamun da ke cikin sa. Kamar ka ce shahidallahu, shahidallahu, kaga shahida dalun ta zo da fatha, bayan ta kuma sai aka samu ismul jalala Allah, kaga sai ka ce shahidallahu. Ko kuma subhanakallahumma, domin da Allahu da Allahumma da matsayin su ɗaya ne, sai ka ce subhanakallahumma, nan ma Allahumma za a kaurara lamun saboda ta zo bayan fatha, subhanakallahumma. Sai kuma idan damma ta gabace ta gabace sunan Allah, anan ma za a kaurara sunan Allah, kamar Abdullahi, kaga abdu dalun ta zo da dhamma, bayan ta aka samu ismul jalala Allah, kaga suka ce Abdullahi. Haka ma in ka ce wa id qalu Allahumma, wa id qalu Allahumma, kaga an samu dhamma ta zo gabanin sunan Allah, duk da an samu sakin ya zama fasu tsakanin su, amma sakin din ba zai hana wannan at-taglid ga ismul jalala ba. To wannan karatun kaga kenan mun ce idan fataha ko damma suka gabaci sunan Allah, to za a yi at-taglid ga ismul jalala. To kenan idan kasra ta zo gabanin sunan Allah, to za a yi at-tarqiq. Bai ambaci tarqiqin ba ne ga kasra saboda shi kadai ne ke iya bayyana tarqiqi ga sunan Allah idan aka samu kasra ta zo gabanin sa ko idan aka samu kasra ta zo gabanin sunan Allah, to za a yi ma wannan lamun ta ismul jalala at-tarqiq. Sai ka ce misali qulillahumma, qulillahumma, kaga ba za ka kaurara wannan lamun ta sunan Allah. Ko ka ce bismillahi, bismillahi, kaga mimun ta zo da kasara, bayan ta aka samu ismul jalala Allah, to sai ka ce bismillahi. Na'am. Wa harfa isti'la'i fakhim wa khususa litbaq aqwa nahwu qala wal asa. Sai kuma ɓangare na biyu da ake yin tafkhimi. A can kun ga mun ambaci ismullahi jalala ne kawai wanda ake wa tafkhim, tunda cewa man kai wa fakhim ayi tafkhimi, to ashe ba sunan Allah kawai ake wa tafkhimi ba, tunda gashi yanzu mun ce wato wa harfa isti'la, harfa isti'la'i su ma kai masu tafkhimi. Wato kenan bayan kayan malamun ta ismul jalala tafkhimi, bayan sunan Allah ya zo bayan fatha ko bayan damma, to ba shi kadai aka wa tafkhimi ba ko at-taglif, a'a, sannan kuma ana wa harba guda bakwai na isti'la'i su ma ana masu tafkhimi. Shine ce wa harfa isti'la fakhim, harfan isti'la'i guda bakwai idan suka zo kai masu tafkhimi, su ne khussa daghatin qizzin, khussa daghatin qizzin. Wa'annan su ne harfan isti'la'i guda bakwai waɗanda su ma ana yi masu tafkhimi dukansu baki ɗayansu. An fahimci wannan ko?
Na'am, wato a wurin tafkhimi na wayannan harufa al-isti'la guda bakwai, to ana musu tafkhimi, amma kuma muna da wani abu da aka ce ma maratibu tafkhim, wato mataki bayan mataki, matakai na tafkhimi. Akwai mataki na koli ga tafkhimi, sannan akwai mataki na ƙasa ga tafkhimi. Muna da matakai guda biyar akan tafkhimi. Wayannan harufa guda bakwai na wato al-isti'la da ake wa tafkhimi, to mataki na farko shine idan harfin isti'la ya zo da fatha sai aka samu alif ta zo bayan shi, to a nan shine wato mataki na koli a wurin yin tafkhimi. Kamar ka ce qala, kaga qa qafun na cikin harfin istila'i, alif ya zo bayan ta, kaga qala. Ko ka ce qala, kamar ka ce taluta, taluta, ramadana, ramadana. To kaga idan ka ɗauki wannan, to za ka cewa duk harfin istila'i duk wanda alif ya zo bayan shi, to shine mataki na koli a wurin tafhimi. Sai kuma mataki na biyu shine matakin da zai zama an samu harfin istila'i ya zo da fataha, harfin istila ya zo da fataha, alif bata zo bayan shi ba. Kamar ka ce qadi, qadi, kaga kafin ce ta zo da fataha. Kamar ka ce ta'am, ta'am, kaga ta'un, ta'un da fataha ba abin da ya zo bayan ta na alif, kaga ta'am. To kaga ta'un a nan ita ce mataki na biyu a wurin tafhimi na harfan al-istila. Ko ka ce ghadabi, ghada, kaga dadun, ghadabi, alif bai zo bayan ta ba. Na'am, mataki na uku shine idan harfin istila'i ya zo da damma. Idan harfin istila'i ya zo da damma shine mataki na uku. Kamar ka ce yaqulu, yaqulu, butunihim, butunihim, ba'dukum, ba'du, kaga dadun da damma. To wannan shine mataki wanda yake na uku a wajen tafhimin harfan al-istila. Mataki na farko ya fi na biyu ƙarfi, na biyu ya fi na uku ƙarfi. To mataki na huɗu shine idan harfin istila ya zo da ɗauri. Idan harfin istila ya zo da ɗauri, to shine mataki na huɗu. Sai ka ce yaqta'un, kaga yaqa, qafun ta zo da ɗauri, kaga yaqa, yaqta'un. Suqnahu, suqnahu li baladin mayyit, shiqwatuna, shiqwatuna, duka kaga kafin ta zo da ɗauri a cikin wannan kalmomi guda uku. To wannan shine mataki na huɗu na tafhimin harufan al-isti'la. Mataki na biyar shine idan harfin isti'la ya zo da kasra, kamar qila, qila, ko kace hadira, kaga dadun, hadira, shayatinihim, ba'un, shayatinihim. To duka wannan harufa sun zo da kasra, yana nuna mataki na biyar a wajen tafhimin harufan al-istila. To sai ce waqsusa litbaqa aqwa. Amma cikin harufan istila'i to ka keɓance harufan idbaqi tafhimin nasu yafi ƙarfi, domin cikin harufan istila'i akwai harfa guda huɗu na idbaqi, sun zama harufan istila'i kuma harufan idbaqi. Sauran guda uku harufan istila'i ne kawai ba na idbaqi ba. Amma kaga da sadun, dadun, ta'un, za'un harufan istila'i ne, harufan idbaqi ne. To don haka fakhama su, tafhimin nasu zai fi wa'ancan guda ukun ƙarfi, ƙafun da kha'un da ghainun. To don haka tafhimin waɗannan guda huɗu da ya zama na idbaqi to zai fi na wancan ƙarfi. To shine sai wakhsusa litbaqa aqwa, ka keɓance harfan idbaqi da yin tafhimi mafi ƙarfi, da yin tafhimi mafi ƙarfi. Abin nufi kenan idan ka zo ga sadun da dadun da ta'un da za'un, to zaka kaurara su, domin su sun tattaru da sifofi guda biyu, ga sifa ta isti'la'i ga kuma sifa ta idbaqi. Don haka idan suka haɗa wannan sifofin guda biyu, to tafhimin su zai zama aqwa fiye da wancan guda uku waɗanda ba sa cikin harfan al-idbaq. Cikin waƙar sai yake ce mana nahu qala wal asa. Sai ba misali, ya ce misali qala wal asa. Kaga qala, kaga misali ne buga mana wannan misalin qafun na harafin al-istila ne zalla ba da idbaqi ba. Shi kuma sadun harafin istila'i ne kuma harafin idbaqi ne, kaga hada biyu. To sai ce qala Kaga al'asa, qala asa. To kenan harafin qafun bai kai na sadun wurin tafkhimi ba, dan sadun ta ɗauki sifofi masu ƙarfi guda biyu, da istila'i da idbaqi. Shi kuma qafun ya ɗauki kawai al-istila, bai ɗauki al-idbaq ba. Na'am, to su ne misalan da ya bayar a cikin ita kanta waƙar. Wa bayyin al-itbaqa min akhadtu ma basatta wal khulfu bi nakhluqukum waqa. To sai ce wa bayyin al-itbaqa, kuma ka bayyana sifa ta idbaqi min ahadtu, a wajen yin idgami na wa'annan kalmomin na ahadtu. Kaga mun ce ga ba'un ga ta'un, ahadtu da ba'un da ta'un. Sannan basatta shi ma ga ba'un ga ta'un. Abinda a ka'ida shine ko da yaushe idan za a yi idgami wanda ke ko idgam mutaqaribaini ko idgam mutajanisaini, to labudda ya zama harfin da za a shigar cikin ɗayan, to harfin da za a shigar ya zama da'ifi ne za a shigar cikin ƙauyi, amma da ɗai ba za a shigar da ƙauyi a cikin da'ifi ba. To a nan muna da ɗa'un, ɗa'un ƙawiyya ce, wato harfi ne wanda ke ƙauyi domin ya tara sifofi na ƙuwa, an gane ko? To da haka ɗa'un ba ma wai ƙawiyya ba ce, ita ce aqwal huruf, ita ce harfi mafi ƙarfi. Sifofinta baki ɗaya ba sifa ƙwara ɗaya wadda ta rauni, duka sifofinta baki ɗaya masu ƙarfi ne. To ana ce mata aqwal huruf. Ta'un ita ɗaya ce adda suna aqwal huruf. Don haka to ya za a shigar da aqwa a cikin da'ifi? Kaga ba zai yi ba. To don haka ƙa'ida a koda yaushe shine ba za a shigar da ƙawiyi a cikin da'ifi ba, amma ƙa'ida shine a shigar da da'ifi a cikin ƙawiyi. To kaga nan ta'un ce ta zo, ba za a shigar da cikin ta'un ba. Kaga ahadtu da kuma basatta ko? Na nan misali ne bayar kawai. Muna da wasu misalai irin su, kamar misalin ka ce ma farrattum fi Yusuf da kuma farrattu fi jambillah. To kaga duka dai ba'un ce ta haɗu da ta'un. Nan cikin waƙar ya kawo mana guda biyu ne, tare cewa akwai wasu waɗanda misali ne bayar, akwai wasu irin su. To kaga nan to shine ke cewa ba za ka shigar da harafin ta'un gaba ɗaya ba a cikin ta, ka ce ahattu, ko ka ce basatta, ko ka ce farrattum, ko ka ce farrattu fi jambillahi. Ba za ka shigarwa ta kamil ba a ce kai al-idgamul kamil, al-idgamul kamil ko al-idgamul mahad, ba za ka yi ba. Sai dai mi wannan ba'un za ka ba ta siffata ta al-idbaq, wanda zai kalle ka zai kalli bakinka cewa lalle ka ba da sifa ta al-idbaq, za a dibi kamar kayi ishmam ne, kamar ishmam. To sai ka ce ahattu, ahattu. Idan ka ba da wannan siffa ta idbaqi, to a ga siffar ta hito, sannan kuma ka buɗe bakinka, sannan ka ta'un. Amma ka ce ahattu ka tafi tare, ai kenan da idgamin ne kai. To sai ka ce ahattu, ahattu. To ka ba da siffar ta'un daban, sannan ka zo ka faɗi ta'un daban. Idgamin bai zama al-idgamul mahd ba, amma har yanzu idgami ne, har yanzu za mu kira shi al-idgam, amma bai zama al-idgamul mahd ko al-idgamul kamil ba, amma shi ma idgami ne. Za a shiga ta'un cikin ta'un, amma ba al-idgamul kamil ba, ma'ana ma'a baqa'i sifatul idbaq, tare da wanzar da siffa ta idbaqi. Haka ma ka ce basatta, basatta, kaga ka ba da siffa ta ta'un ta idbaqi, kuma sannan ka yi idgamin ka a cikin ta'un, amma idgamin bai zama al-idgamul mahd ko al-idgamul kamil ba. Saboda mi? Domin sai da ka tsaya ka ba da siffar ta'un, ba za a so a ji sautin ta'un ya hito ba, sai dai siffar idbaqi ne kawai ya kamata a wanzar kuma a jita. Haka ma farrattum fi Yusuf, farrattum fi Yusuf, haka ma ana so a ga siffa ta ta'un ka ba da ita siffata ta al-itbaq, sai ka ce farrattum, farrattum, ta'un da siffa ta yi, sannan ka shiga da shi a cikin ta'un. Haka ma ka ce farrattu fi jambillahi, sai ka ce farrattu, farrattu fi jambillahi, sai zama ka ba da sifa ta al-idbaq ga ta'un, sannan kuma sai ka idgame shi a cikin ta'un, sai zama al-idgam ghayr al-mahd ko al-idgam naqis. Kana ba da wannan sunan al-idgam naqis ghayr kamil, ko ka ce al-idgam ghayr al-mahd. Yace wal khulfu bi nakhluqukum waqa. Sai kuma malamai sun yi saɓani a wajen wannan kalma ta nakhluqukum, nakhluqukum.
Abin da aka ce ai saɓani, kaga a wurin ta'un da muka faɗa tare da ta'un, duka qurra'u sun yi tufaki akan cewa za a yi sifa ta al-itbaq ga ta'un, sannan sai a shigar da shi a yi idgamun naqis a cikin ta'un, ko al-idgam ghayr al-mahd a cikin ta'un. To amma a wurin kafin, kaga na khaluq akwai kafin kuma akwai kafin ta zo bayan shi. To ikhlafa shine tsakanin al-idgamul kamil da kuma al-idgamun naqis. Wasu suka ce ayi al-idgamun kamil, wato a shigar da idgamin gaba ɗaya, a ce nakhluqukum, ya zama kafin gaba ɗaya ta koma kafin, ta shiga cikin kafin, sai a ce nakhluqukum. To wannan ya zama al-idgamul kamil ko al-idgamul mahd, tsantsar idgami. To amma idan ka ba da siffar kafin, shi ma ka fitar siffa ta al-istila, sannan ka sa shi a cikin kafin, ka mashi al-idgam naqis ko al-idgam ghayr al-mahd. To a nan kaga sai ka ce nakhluqukum, nakhluqukum, kaga yanzu ka fi kawo sifar kafin ta istila'i, sannan kuma sai ka jefa shi a cikin kafin, ya zama al-idgamun naqis ko kuma al-idgam ghayr al-mahd. To shine wannan mazhabobi na al-qurra'u guda biyu kamar yadda ya zo a wajen malamai. Abinda muka ce shine al-basriyun, mutanen Basra, Abu Amr al-Basri a wurin mazhabatai, to shine ya ɗauki na farko, shine idgamul mahd, tsantsan idgami ko al-idgam al-kamil. Sannan su kuma ashamiyun, wato mutanen Sham, Ibn Amir Shami, shi kuma a mazhabatai ya ɗauki cewa za a yi al-idgamun naqis ko al-idgam ghayr al-mahd, shine sai ya zama ka ba da siffa ta kafin ta istila'i, sannan sai ka shigar da shi idgam an-naqis a cikin kafin ko al-idgam ghayr al-mahd a cikin kafin. Wannan shine al-basriyun sun zabi idgam al-kamil al-mahd, su kuma ashamiyun sun doki al-idgam an-naqis ko kuma ghayr al-mahd. Imam Hafsu, wannan sabanin da ake cewa an yi shi kaulan wahidan ke gare shi. Kaulan wahidan Imam Hafsu yana al-idgam al-kamil, al-idgam al-mahd, bai da idgam ghayr al-mahd ko idgam naqis. Imam Hafsu wannan, kamar yadda wasu suke tsammani yan kawurin mafi yawanci suna cewa Imam Hafsu na da saɓani. To shi Imam Hafsu ga ka'ida tai bai da saɓani a wurin nakhluqukum. Qaulan wahidan yana yin al-idgamul kamil, al-idgamul mahd idan ya zo a wannan wuri. An fahimci ai wannan ko? Na'am. Don haka Imam al-Jazari yake cewa Hafsun an Asim laysa lahu illa al-idgham al-kamil. Hafsun an Asim bai da wata huska banda yin idgamul kamil a wajen wannan wuri, ya ce nakhluqukum ya shigar. An gane ko? Na'am. Sannan Imam al-Jazari ya sake cewa kuma yin idgamul kamil al-khalis, al-idgamul mahd shine asahhu riwayatan wa awjahu qiyasan, shi yafi ingantuwa ga riwaya kuma shi yafi huska ta qiyasi. Da kowa da kowa duk zai yadda yayi idgamul mahd, al-idgamul kamil, amma ba ya hana sabanin ba ne, amma yana cewa shine mafi cancanta, shi yafi dacewa, shine mafi inganci ga riwaya, kuma shine mafi huskar da ya zama za a kiyasinta a ce a shigar gaba ɗaya. To Imam Jazari ya zaɓi wannan huska, kuma Imam Hafsu ita ce huskar da ya zaɓa, amma dai ba za ka hana sabanin albasriyun da ashamiyun ba. Alhamdulillah.